Bismillahirrahmanirrahim. Damata. Babi na 12. Me yasa Fandau ta fi sauran matan da ya sani ne? Ko wannan tsallen kwaɗon don ya ƙare wa jikinta kallo ya sa ta, ba wai mugunta ba. Shi kansa yana mamakin yadda aka yi gangan jikinsa yake yaudararsa a kanta. Allah Allah yake lokacin tafiyarta ya yi, ko idan ya ga ba ta kusa zai iya manta ta. Don yana jin kunyar ranar da Hadim za ta gane yana son wani abu a jikin yarinyar. Amma idan ya tuna da ita ta ja, sai ya ji tausayin nata ya ragu. Duk da haka yana tsoron ranar da za ta riske shi. Ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Ya Allah, ka cire wa gangar jikina kwaɗaituwa da wannan yarinyar. Kar zuciyata ta kasa daurewa. Ita ma ta karɓa, daga nan na tozarta a idon duniya. Don babban laifin da na yi na auri yarinyar ba da sanin iyayenta ba. Ni ma nawa ba su sani ba. Na san ko a shari'a sai ta min hukuncin ha'incin da yaudarar da na yi." Dukan filo ya yi ya tashi zaune don shi ya fi ganin laifin gangan jikinsa don shi yake kai tunaninta cikin ƙwaƙwalwanshi. Motsin fitowanta ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ya kalle ta ɗaure take da towel kamar yadda ya ce ta yi, sai kanta ta ɗaure tamau da wani siririn gyale na Pakistan. Tsayawa ya yi kallonta, yana son ya ganta cikin kwalliya da ƙananan kaya English wears, amma ba ta da shi, dogayen riguna kawai da Pakistan Hadim ta ba ta, a cewarta ba ado ta zo ba, kar ta ɗauke mata hankalin miji, don komai munin mace idan ta yi ado tana da kyau. Yana kallonta ita kuwa ta sunkuyar da kai. Tana tsaye, da hannu ya ɗan bubbuga gadon alaman ta zauna. A hankali ta zauna ta sake sunkuyar da kai. Nabil tashi ya yi zaune ya naɗe ƙafa ya sa ta a gaba yana kallonta. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta ya kai nasa fuskan daidai nata. A hankali ya ce, "Kin yi brush ɗin?" Gyaɗa masa kai ta yi alama eh. Hannuwansa ya sa ya ja lips ɗinta na sama ya buɗe. Haske masa ido fararen haƙoranta jerarru suka yi, bai san sanda ya ce, "Wow, dama datti ne ya dafar da shi kenan." Zuba mata ido ya yi yana son ya ga muninta, amma sai a sannan yake ganin wasu sirrikan ɓoye na kyawunta da mutum ba zai iya ganewa ba har sai ya nutsu. Hancinta ba mai tsawo ba ne kuma ba nananne ba ne ba, daidai misali. Fuskanta yana da ɗan faɗi kaɗan, ga wani kwantaccen gashi a gaban goshinta ya zo mata har wajen kunnenta. Sai ka rantse mai gashi ce don man askin iya kanta ta shafawa. Idanuwanta suna da girma da haske. Shi dai Nabil ko jerawa kallonsu ba ya yi. Fandau doguwa ce ba ta da jiki, bambancinsu da Hadim kenan. Ita fara ce tas shuwa amma gajera ce ga jiki. Ajiyan zuciya ya sauke a fili ya furta, "Yarinya, kina da ƙananan kyau wanda ya fi na manyan ɗaukar hankali. Ya sunanki ki?" Fandau wani haushi ta ji, a ce mutum yana amfanuwa da jikinta tsawon watanni bai san sunanta ba. A hankali ya furta, "Ki gaya min mana." Fur ta ƙi magana, gashi baya son matsa mata don ya fi son ta saki jikinta da shi. Jikinsa ya jawo ta ya ce, "Ni ko fushi kike da ni? Ko na sa ki tsallen kwaɗo ko bari na miki tausa ciwon zai tafi." Yanayin yanda ya yi magana cikin sanyi kaman ba shi ba ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi, ido ɗaya ya kashe mata. Shiru ta yi a jikinsa yana mammatsa mata cinyoyinta. Tun tana jin ciwo har ta daina. Daga nan ta nemi ciwo ta rasa. Daga nan sai salon ya canja. Haka ya wuni yana cin bonus in ji shi da Fandau.
Wuni guda a jima bini-bini abu ɗaya tana manne a jikinsa. Ba abin da yake raba su sai sallah, abinci ma kayan fruit kawai suka sha sai ruwan tea.
Nabil ya yi haka ne don ya ji ko yarinyar za ta iya gundurarsa, amma ina, sai ma wasu sirrukan da bai sani ba da suka sake ninkuwa a kan na da. Sai kusan 10 na dare ya kira wani yaronsa ya ce ya zo general parlour ya duba masa Hadim tana ciki. Ya zo ya duba ya ce ba ta ciki. Har zai fita ya juya ya kalli Fandau ya ce, "Zan siyo miki man da za ki shafa a kanki da kuma wanda za ki shafa a jikinki da sabulun wanka mai kyau. Ki daina wanka da wancan, ba shi da kyau. Amma za ki samu inda za ki ɓoye, idan kika kuskura matar gidan ta gani sai na cikin jahannama ya fi ki jin daɗi." Ya yi shiru, can ya tako gabanta ya sa hannu ya miƙar da ita tsaye, ya sa hannu ya tallafo kumatunta biyu duk da hannunsa biyu. Idonsa cikin nata ya ce, "Sai me kike so da buƙata na siyo miki?" Ƙwace fuska ta yi ta zame jikinta da nasa ta ce, "Wajen mamata nake son na je." Nabil ya ce, "Wannan ba zai samu ba, za ki je idan kin gama mana aikin da muka ɗauko ki." Fandau fashewa ta yi da kuka ta faɗa gado. Baki ya taɓe tare da taka ƙafafunsa ya fice da sauri, sai da ya ga ya faɗa kan kujerar general parlour sannan ya yi ajiyan zuciya yana murmushi. Wayansa ya zaro ya kunna ya kira Hadim ya ce, "Na dawo." Ta ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina babban falo, tunda kin ce gidan da baƙi." Ta ce, "Eh, har sun kwanta, ni ina ɗaki, ka shigo kawai." Ya ce, "Ok my dear." Haka ya ɗau ita da Habiba sun sha jiƙe-jiƙensu na mata. Nabil kawai take jira, yana shigowa da gudu ta faɗa jikinsa, shi ma rungumo ta yayi sosai yana ajiyan zuciya na ƙarya kamar gaske ya yi missing ɗin nata. Ta ce, "Ka samu meeting ka manta da ni. Na sha kiranka a waya sau ba adadi wayanka a rufe." Ya ce, "Meeting ne ya yi zafi." Ya raba jikinsa da nata ya wuce toilet. Ta bi bayansa cikin zumuɗi don maganin na aiki a jikinta. Sai da suka gama duk shirinsu suna kwanciya Nabil yana sane da ita ya ja blanket ya kwanta, yau ko janyo ta bai yi ba. Da ta dame shi ma, juya mata baya ya yi da sauri Hadim ta ja wutan ta kunna. "My star, me kenan haka? Ni za ka juya wa baya?" Ya juyo ya ce, "Wayyo my one, don Allah ki bar ni na yi bacci, wallahi a gajiye nake, kin san fa wuni na yi a meeting." Ta ce, "Gaskiya ne my star, ka binciki lafiyanka don ba haka kake ba da. Da ko bal ka buga baya hana ka yin komai, balle wani meeting. Ni dai za mu je wajen doctor ya duba ka, ba ka da lafiya. Ina gama shi yasa ka kasa ba wa yarinyar nan ciki, duk ka canza kamar ba star ɗina ba." Shi dai bai yi magana ba, baccin ƙarya ma ya yi. Da safe duk tare suka yi breakfast da su Habiba. Bayan wata ɗaya, Fandau tana jin canji a jikinta, da yake ba wanda za ta gaya wa sai ta jure, abinci ma ba kowanne take ci ba, ga saurin jin yunwa. Ko cikin dare sai ta tashi ta nema wa cikinta abin da za ta ci. Ga wannan ciwon maran da ta yi tun ranar da Nabil ya fara satan zuwa wajenta, gaba ɗaya maranta jinsa take kamar an ɗaure mata. Ba ya ma ran da Nabil bai samu shigowa ba, don yanzu ba abin da take so irin abin da Nabil yake mata. Yanzu ma tsaye take a kicin sai cije hannu take. Duk abin da ta dafa ta kasa ci don ji ta yi tana mugun son shan kunun tsamiya. Ga ba gari balle tsamiya. Hadim ce ta ce, "Ni fa my star ina ga kamar yarinyar nan ta sami ciki. Don ba ta ƙara ko kwana ɗaya ba, amma yanzu gashi har 2 days. Gaskiya idan muka yi sa'a burinmu zai cika wannan karon Ta ƙarashe zancen cikin farin ciki. Nabil ya ce, "In ko haka ne my one, zan miki kyautan da ban taɓa miki irinsa ba, zan ji da ke sosai." Ta ce, "Ai ni ce ya kamata na ma kyauta, amma bari da safe za mu je wajen doctor tukunna." Zaro ido Nabil ya yi ya ce, "Ta yaya za mu kai ta wajen doctor?" Hadim ta ce, "Ba ita za mu kai ba, fitsarinta za mu karɓa sai na ɓoye. Idan na masa bayani kamar yadda masu ciki suke yi, idan ya ce na iyo fitsari sai na zuba nata." Yes, ya ce tare da tafa mata. Fandau kuwa tana tsaye har yanzu tana tunanin bayan kunun tsamiya ko me za ta iya ci? Muryan shigowansu hamdala ta yi a zuciyarta don tana muradin Nabil ɗin ma sosai. Da sauri ta fito don kar ta yi laifi, zubewa ta yi kamar yadda ta saba gaishe su. Hadim ce kaɗai ta amsa, Nabil ko inda take bai kalla ba. Ya wani sha mur kamar yadda yake yi idan a gaban Hadim ne. Hadim ta ce, "Yauwa, mu je banɗaki ko?" Ta kamo hannun Fandau suna shiga bathroom ɗin. Ɗan roba ta miƙa mata ta ce, "Gashi, ki yi fitsari a nan ki bani." Fandau hannu na rawa ta karɓa don tana tsoron Hadim sosai. A ɗayan ɓangaren kuwa Dr. Muktar ya zuba wa Hadim ido ya ce, "Me da me kike ji?" Hadim ta yamutsa fuska kamar mara lafiya ta ce, "Tashin zuciya, yawan ciwon kai, bakina yawuna yana taruwa." Cikin murna dokta ya ce, "Don Allah da gaske? Abin da muka daɗe muna son ji ne, amma bari na kira nurse ku je a gwada fitsarinki." Ya buga waya ya kira nurse ɗin, tana zuwa ya haɗa ta da Hadim ɗin suka fita. Wani ɗan roba ta miƙa wa Hadim ta ce, "Ki shiga toilet ki yi fitsari." Aiko Hadim ta karɓa, tana shiga ta buɗe roban ta tsiyaya fitsarin Fandau a ciki, ta fito ta miƙa wa matar. Sakamakon yana fitowa ta miƙa wa Hadim ta ce ta kai wa dokta. Hadim tana komawa ta miƙa wa dokta. Hannu na rawa Muktar ya karɓi fefar, su ma Nabil da Hadim gabansu ne yake faɗuwa. Dokta yana buɗewa ko gama karantawa bai yi ba ya jefar, ya yi kan Nabil ya faɗa jikinsa cikin murna yana cewa, "My friend, congratulations." Hakan ya nuna musu akwai ciki kenan. Nabil bai san sanda ya ture dokta ba, ya rungumo Hadim ɗinsa suka fara kukan farin ciki a tare, sun jima a haka. Kafin dokta ya katse musu tunani da cewa, "Ni fa ba gama yarda na yi ba sai na yi miki scanning." Ya faɗi hakan yana nuna wa Hadim gurin da ake yin scanning ɗin. A tare cikin sauri Nabil da Hadim suka ce, "Scanning kuma?" Dokta ya girgiza kai ya ce, "Yes, don mu tabbatar ne, ai kun san abin da muka daɗe muna nema ne." Dr. Muktar ya ƙarashe maganar yana murmushin farin ciki. Nabil rasa me zai yi ya tsaya yana ware ido. Sai Hadim ce ta ce, "A'a doctor, ban taɓa yin ɓatan wata ba tun da nake sai a wannan. Don haka ba na tantama na san ciki ne. Don me za mu ce sai an yi wani scanning? Ai wannan ma yi wa Allah shishshigi ne. Kuma na ji ma a wani faɗan an ce yawan yin scanning yana juya idon yaro, balle idan ƙaramin ciki ne yana sa illa sosai." Sai a sannan Nabil ya samu bakin magana ya ce, "Gaskiya ne, ba za a sa wa yarona kowane irin na'ura ba har ya zo duniya." Dokta ya ce, "To lallai za a yi ɗan gata, ban taɓa jin an ce scanning yana da illa ba sai a wajen ku. Ni kam ina son ganin ɗan nan tun a ciki. Don haka ya zama dole na yi." Nabil ya ce, "Mayen banza, sai dai ka ci na wani ba nawa ba." Ya faɗi haka yana jan hannun Hadim don idon su Fandau kawai yake son gani. Dariya dokta ya yi ya miƙe don ya musu rakiya. "Ai ko yanzu ba ku yarda a yi ba? Idan ya girma dole ne saboda duba lafiyansa.
Da kuma sanin EDD ɗinta. Nabil ya ce, "Ƙaryan banza na likita, Allah ne yake tsara wa halittarsa rayuwa ba ku ba. Ɗana lafiya zai zo, sanin EDD ɗin banza kuma ai Allah shi yake da lokaci ba wani ba, aikin banza. Ba za ma ku ƙara ganinmu ba. Da can da muke zaryan zuwa ba ku duba ba sai yanzu da muka dogara da Allah ya ba mu za ka kawo mana iya yin banza." Hadim kam da sauri take takawa don gani take dokta zai ja ta da ƙarfi ya mata. Dariya dokta yake musu har suka zo wajen mota. Nabil sai da ya buɗewa Hadim ta shiga ya rufe sannan ya juyo ya ce, "To mayun duniya, mun gode." Dr. Muktar ya ce, "To 'yan gargajiya, Allah ya raba lafiya. Don na ga alama a kan ɗan nan kun zama 'yan gargajiya." Nabil dai bai kula shi ba ya shige mota. Dokta ya leƙo ya ce, "Na san yau Habiba za ta sha albishir." Hadim ta ce, "Don Allah Abban Didi kar ka gaya mata, na fi son ta ji a bakina. Gobe zan je gidan gaba da gaba nake son na gaya mata." Dr. Muktar ya ce, "To shikenan, idan na koma zan ɗauko ta ki gaya mata, amma wannan babban albishir ɗin ba zan bari sai gobe ba." Dariya suka yi, shi ma Muktar ya juya. A ɓangaren Fandau kuwa, Fandau zaune a bakin gadonta, amma ko ni yau shiganta ya burge ni, wani shegen English wears ne a jikinta. Wanda Nabil ya siyo mata a ɓoye, ya ce idan yana ɗakin za ta na sawa, idan kuma aka yi rashin sa'a Hadim ta gani ta ce mata a ɗaya ɗakin na kusa da nata ta ɗauka, to za ta ce na ƙannensu ne da suke zuwa hutu. Ta ce to, amma ba ta taɓa sawa ba sai yau. Rigan yellow ne sai baƙin wando wanda iyakansa cinyarta. Fuskan nan tata shar da shi, ya sha make up, ga wani haske na jaririn ciki. Gashin kanta ba ƙaramin ba da mamaki ya yi ba, don ba mai gani ya ce one month da aski, ga wani baƙi na kyau da santsi da yake yi. Ta taje shi ya ɗan kwanta kamar irin na 'yan matan ƙabilan Igbo da suke ɗan tsatsefe kan, sai hakan ya zame mata kamar ado. Ta yi kyau sosai kamar ba Fandau mai allo ba. Ƙafanta ɗaya a kan ɗaya tana tunanin rayuwarta da mulkin mallaka irin na Hadim. Hatta fitsarinta bai huta ba. Ga damuwa yau kwana biyu ta dame ta da yawan zuwa kin yi sallah, ba ki ga al'adanki ba, me kike ji a jikinki? Tambayar kenan, to me take nufi da ni? Tana son na yi wani jinya kenan ko yaya? Tun kafin ta haɗa ni da kare. Allah ka bani ciki na bar wannan gidan, gwara na yi bara a titi da zamana da wannan. Tana cikin wannan tunanin ta ji security ya yi ƙara. Kafin ta tashi daga bakin ɗaki ta shige ɗaki ta canja kaya har Hadim ta same ta da wannan. Amma kafin ta miƙe har an shigo, tana ɗaga kanta ta ga Hadim ɗin ce kuwa, da gudu ta iyo kanta. Ita kuma Fandau ta zata dukanta za ta yi akan kayan da ta saka. Kuka ta fara tana ja da baya. "Anti, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara sawa ba. Tun da ya kawo ma ban sa ba sai yau ɗin, ki yi haƙuri." Ina ina Hadim ko fahimtar me Fandau take nufi ba ta yi ba. Ita dai so take ta rungumo Fandau a jikinta ta ji ɗumin ɗanta. Fandau zubewa ta yi a wajen don ta san yau tata ta ƙare. Hadim rungumo ta ta yi ta fara kukan farin ciki. "Yarinya kin biya mu, ke ma zan sa a warkar da mamanki." Ta faɗi hakan tana shafan cikin Fandau. Nabil bai so haka ba, bai taɓa jin haushin Hadim kamar na yau ba. Ta masa shigan sauri, ya so a ce shi ne rungume da Fandau ya ji ɗumin ɗansa, abin da ya daɗe yana nema. Kai da ita kanta Fandau ɗin, don Bata taɓa masa kyau kamar yau ba sai.